بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin albarka da alkhairi na Talata, daren Laraba, 16 da watan Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 31 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da halkan mu ta tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata a wannan masallaci mai albarka da alkhairi na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda yau za mu tashi darasi na 77 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. A kuma cikin wannan sura mai tarin albarka da alkhairi, Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 274, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Yau za mu fassara aya ta 275 idan Allah ya kaddara. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Na'am.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi'annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ubangi subhanahu wataala ya ce alladhina ya'kuluna ar-riba. Bayan Allah yayi bayanin waɗanda ya kamata a baiwa sadaka, to sai Allah subhanahu wataala kuma ya zo muna da bayanin abun da ke lalata sadakan. Allah ya ce alladhina ya'kuluna ar-riba, lalle waɗanda suke kama dukiyar riba, suke karɓar riba a cikin kasuwancinsu na yau da gobe. Allah ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-masi. Ba za su tashi ba a ranar tashin alkiyama face sai kamar mutunan da shedan ya shafa ya sanya masa rashin lafiya na hauka, ba tsari a jikinsa, yana faɗuwa, da kuma sauran abin da mahaukaci yake aikatawa. Miye dalili? Allah ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Dalili guda ne kadai da ya sanya suka waye gari a kiyama a wannan hali, saboda sun ce lalle kasuwanci kamar riba ce. Suka ce kasuwanci ai shi riba ma kasuwanci ce. Wa ahallallahu al-bay', a shari'a sai Allah ya halinta saye da sayarwa ai kasuwanci, amma wa harrama riba, sai Allah subhanahu wataala ya haranta ta'ammuli da dukiyar riba. Allah ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbi, duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, wa'azi nasiha ta gabata daga Allah subhanahu wataala, ya riƙe yayi aiki da abin da Allah ya karantar da shi, fantaha kuma ya hanu daga abin da yake aikatawa na cin dukiyar riba, Allah ce falahu ma salafa, abin da ya riga ya gabata to wannan kuma ba laifi a kansa. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa yana wajen Allah subhanahu wataala. Wa man aada, duk wanda kuma ya koma bayan ya ji labarin an ce cin dukiyar riba haramun ne, fa ulaika ashabun nari. Allah ce ba shakka idan kana son ka ga dan wuta su ne wayannan, kuma hum fiha khaliduna, su wutar ma masu dawwama ne da tabbata a ciki. Allah ya kare mu. Jama'a, a wannan ayar Allah subhanahu wataala ya zo da wani karatu mai girma, kasancewar Alqur'ani dukkaninsa gaba ɗaya wa'azi ne da tunatarwa. Abinda ake da buƙata shine idan ka ji abu na dokarwa na nasiha, yi ƙoƙari ka riƙe wannan abun. Wala Allah kana yin abu to ka halu akan sa, baka yi ka kiyaye game da abkawa cikin wannan al'amarin. To wannan ayar Allah subhanahu wataala yana yi mana bayani ne akan wani al'amari mai girma, shine ta'ammuli da dukiyar riba. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke ta'amuli da dukiyar riba, suke karɓar riba a cikin kasuwancinsu, Allah ce la yaqumuna, idan aka tashi alkiyama ba za su tashi ba cikin kaburransu, ba za su falka ba a cikin kaburra. A lokacin da mutum yake fitowa daga kabarinsa zai fuskanci Allah subhanahu wataala, za a ba sa littafinsa. To shi mai cin dukiyar riba idan ya taso ya kasan mahaukaci haka zai taso, inji Allah. Jama'a mun fahimta? To jama'a, mecece riba? Malamai da dama su tantauna akan me ake nihi da riba. Daga cikin abin da malamai suka faɗa, idan aka ce ar-riba a yaren Larabci a gun malamai na lugha, ana nihin az-ziyadatu, ana nihin ƙari. Idan aka ce ar-riba, an-numu wa ziyada, developing abu, ƙaruwar abu shine ake ni da riba. Wannan kuma ya dace da fadar Allah da Allah yake cewa fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Allah ce lokacin da musu Allah muka sabkar da ruwa a cikin a saman ƙasa, ihtazzat, sai ƙasar ta kumbura, ihtazzat wa rabat, sannan kuma ta tsirar, ta fitar da abin da dake cikin ta, sai ya ƙara ƙaruwa. Mun fahimta ko? Haka Allah subhanahu wataala kina faɗa a suratul Nahl a aya ta 92, Allah ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah. A wannan ayar Allah na kira ya ce kar ku kasance misalin matar da take yin saƙa, ta kyautata saƙarta, tana saƙar tabarma ko kuma wani riga, abin yayi kyau, kuma sai ta dawo tana walwala wannan saƙar bayan ta kyautata sa. Bana kar ku zamanto bayan kun yi ƙarfi ku zamanto tsintsiya madaurin ki ɗaya ku rarraba. Sai Allah ke cewa kuna riƙar rantsuwarku abun wasa a tsakaninku. Allah ce an takuna ummatun hiya arba min umma, kada ya gudun ya kasance wata al'umma tace mafi yawan adadi, mafi karuwa da wata al'umma. Kaga a wannan kalmar Allah, a wannan ayar Allah ya kawo kalmar ar-riba a siga ta fi'ili arba a matsayin sa na fi'ili. Amma gun malaman shari'a, malaman fiqhu, idan aka ce ar-riba suka ce hiya az-ziyaratu fi ashiya'in makhsusa, shine ƙari cikin wasu ababe ke bantattu wanda musulunci bai yarda ba a ƙari a cikin wa'annan ababen. Suka ce kuma waziyaratu ala daini, da kuma ƙari akan bashi ala muqabil al-ajr mutlaqan, akan jinga yadda aka tsara, yadda aka doke sa, sai kuma ya zamanto an ƙara akan wani abu. Gabanin zaura Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa Sun kasance suna ta'ammuli da dukiyar riba. Yahudawa sun kasance suna ta'ammali da dukiyar riba. Haka an samu su kansu Larabawa qabla al-islam suna mu'amala da dukiyar riba. Wannan ya sanya tun zamanin annabin Allah, Annabi Musa, Allah yayi fada da wannan badakalar, wannan laifin, wannan kaba'irar. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa game da Yahudawa: fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathir wa akhdhihim ar-riba. Allah ce saboda zalunci na su Yahudawa, ƙetare iyaka, ba sa jin magana, suna da kunnan kashi, ba sa fahimtar abin da Allah yake faɗa, akwai taurin kai gare su. Dalilin wannan sai Allah ya haranta musu ababen da aka halitta musu. Akwai abubuwa da dama da suke halali ne a shari'a, amma saboda sun kangare ma shari'ar Allah, sai Allah ma ya haranta musu abin da yake halali gare su. Sai Allah ce kuma dalili wani abu kuma na gaba, wa bisaddihim an sabilillahi, kuma suna katange mutane game da bin Allah subhanahu wataala. Kathiran aiki nasu na hana mutane bin Allah abu ne mai yawa. Sai Allah ce wa akhdhihimur riba, da kuma karɓar dukiyar ribar suke yi, wa qadnuhu anhu, alhali kuma Allah ya hane su akan ta. Allah subhanahu wataala ya hana su akan karɓar dukiyar riba. Haka su ma abin nan, kafin zawar manzon Allah, Larabawa suna ta'ammali da dukiyar riba, kamar da za mu zo mu gani. Jama'a, mun ji abin da ake cewa riba shine ƙari cikin wasu ababe keɓantattu, wanda wannan ƙarin hukuncin sa a musulunci haramun ne. To miye matsayar addinin musulunci, shari'a wannan mai adalci akan riba? Ayoyi da dama a cikin Alqur'ani mai girma sun zo suna tsoratarwa akan ta'ammuli da riba. Hadisai masu misalin birjik, wanda da zaka rubuta littafi, to in aka sa littafin daura sai a yi sati ana karantar da shi akan hadarin riba, da kuma yadda musulunci yake dubar sha'anin riba a cikin al'umma, da kuma hadarin sa akan al'umma da wanda yake ta'ammuli akai. Ita riba hadarin ta bai tsaya ba kan mutum shi kadai, hadarin yana ketarewa ya shafi al'ummar da yake rayuwa da su, kuma hadarin yana ketarewa ya shafi ƙasar da yake rayuwa da ita, kai balma hatta dabbobin da su ba su san ana yi ba, abun yana shafar su idan ya zamanto al'umma tana ta'ammuli da dukiyar riba. Wannan yasa ya Allah subhanahu wataala ya muna hannunka mai sanda, ya tsoratar da mu, ya muna gargaɗi, ya haranta mana cin dukiyar riba, wanda riba sai an tashi kiyama haramun ce. Baka da wani malami a duniya da zai halitta maka cin dukiyar riba, kowace iri ce. Duk irin dubarun da aka yi mata, aka canza mata suna, to ba za ta fitar da sunanta na riba ba. Haramun ne ta'ammali da wannan dukiyar. Daga ciki akwai wannan ayar ta wannan sura ta Baqara: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Tana tabbatar cewa ashe riba haramun ce. Ai duk abin da Allah zai sanya mutun ya tashi a kiyama cikin kabari yana kamar mahaukaci, to ka san abin da ya aikata a duniya yayi muni. Hatta mushriki wanda yake shirka da Allah ba zai tashi ba a inin alkiyama mahaukaci, amma wanda ke cin dukiyar riba zai tashi da cuta ta hauka saboda ta'ammulin dukiyar riba. Kaga wannan musiba ce. Sannan kuma aya ta bayan ta, Allah ta yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana cire albarka a cikin ta. Kaga wannan na tabbatar cewa shi riba babu alkhairi a cikin ta kwata-kwata. A wata ayin kuma a Ali Imran, Allah ce: ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sai da Allah ya kira mu da suna mafi girma, mafi tsada, sunan da Allah ya kira mafi masoyansa, sahabban Annabi Muhammad, saboda Allah ya fi son su akan dukkanin halittu. In ka fi da annabawa Allah, ba mutane masu kima da daraja kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kira su da hurare da dama da suna na imani. To mu ma sai Allah ya kira mu da wannan sunan. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ya ku masu tunanin cewa kun tashi kiyama, akwai aljanna da wuta, kuma kun yarda Allah shine abin bauta, shari'ar Annabi Muhammad ita ce abun yi a rayuwa. Allah ce: la ta'kulur riba. La gun maluman Larabci tufidun nahyi. In kaga an kawo la, inji maluman lugha nahwu suka ce tufidun nahyi, tana amfanar cewa an hana. Shi yasa yanzu la ta'kulu sai aka shahe nunun ta fi'ili mudari, saboda asalin sa ya'kuluna ne ko, kamar da zo alladhina ya'kuluna, dan sai aka ce la ta'kulu, sai aka shafe nunun. Dalili, saboda wannan lamun ta shiga. Allah ce kada ku kuskura ku ci dukiyar riba. To.
To kuma annahyu fil qur'ani yadullu alal wujubi. In kaji Allah ce kakku yi abun, to wannan abun wajibi ne ka nisance sa, yin wannan abu kuma haramun ne gun malaman usul. Idan Allah ce kada kai abu kaza, to wannan abun a tsaron kansa haramun ne. Jama'a mun fahimta? Da Allah ce kada a ci dukiyar riba, ashe yana karantar da mu riba mice ce haramun ce. Allah ce adhafa mudha'afa, har ma ku ci linkin balinkin, ku ci riba linkin linkin balinki. Sai ce wattaqullah, ku dai tsoraci Allah, ku tuna cewa duniyar nan fa za a waye gari wata ran babu kuɗin da ka tara na riban, ka mutu ka bar mu wasu, kuma ka je Allah ya maka hisabi akai. Ka ji tsoron haɗuwarka da Allah subhanahu wataala, ka tuna wata ran zaka kwanta cikin kabari kai kadai ba wannan dukiyar gaba ɗaya, kuma ka tuna da Allah zai tayar da kai, Allah maka hisabi game da wannan dukiyar. La'allakum tuflihun. Allah ce tabbas idan kuna tuna makomarku a gobe kiyama, to kun zama to cikin mutane masu cin ribar. Allah ya sa muna cikin su. Kaga a wannan ayar Allah ya haranta cin dukiyar riba. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, hadisi na 1597. Manzo Allah yake cewa la'ana, Jabir yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akil riba. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi akil riba. Annabin Allah ya la'anci, ya tsine ma mai cin dukiyar riba. Manzon Allah da kansa ya ce Allah ya tsine ma duk wanda ke cin dukiyar riba. Ka san ko idan annabi yayi addu'a, wannan addu'ar ba sai an faɗa maka ba, tana zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Dan duk duniya ba mutum mai daraja irin tawa ta annabi Muhammad. To sai ya ce Allah ya tsine masa. To ai kuma maganar manzon Allah wahayi ce. Duk abin da annabi zai faɗa a matsayin wahayi yake. Ashe tsinuwar Allah, a tsinuwar manzon Allah akan mai cin dukiyar riba kamar tsinuwar Allah ce akan sa. Idan annabi ya tsine wa mutum, to Allah ma ya tsine masa. Jama'a mun fahimta? Duk da wannan jumlar tufidu du'a, annabi kamar yana addu'a ne, Allah ya tsine wa mai cin dukiyar riba. Sai ka ce amin. Kamar annabi yana addu'a ne, duk mai cin dukiyar riba a ko ina yake, annabi ya masa addu'a kuma Allah ya karɓa, an tsine masa. Annabi ya ce Allah ya tsine ma duk mai cin dukiyar riba, ba shi kai ba. Wa mukilahu, da ma wanda yake wakiltar harkar dukiyar riba, wanda ya zama to wakili, wanda ke bayar da dukiyar riba, wanda ke wakili, wanda shi ba dukiyarsa bace, amma kuma zai wakilci mai ita akan abada riba, to shi ma shiga cikin layin tsinannu. Wa katibahu, da ma wanda ya rubuta an ba wani, misali daga cikin riba kamar za mu zo mu gani, shi da aranta mutun kuɗi, sai a ba mutun rancen miliyan guda, sai a ce amma zai maido nan da wata guda miliyan guda da jika 200. Kaga wannan jika 200 kin a matsayin ziyada yake, to wannan haramun ne, riba ce. To wanda ya rubuta wannan bashi cewa wane ya ba wane bashi, shi ma an tsine masa albarka. Ko kun fahimta? Shi ma tsinan ne a wajen Allah subhanahu wataala. Eh, ba su kade ba, wa shahidaihi, da ma wanda ya shaida, wanda shi gaban sa ne, wani ka shaida na ba wani bashi, shi hobe da kodala ciki, shi ma annabin Allah ya ce ya tsinu, Allah ya kare mu. Jama'a mun fahimta? Da haka sai Abdullahi Jabir ke cewa hum sawa'un, dukkanin su a wajen Allah guda ne, dukkanin su badakala guda suka aikata, da haka hukuncin su a wajen Allah shine tsinuwa. Hadisi na gaba, hadisin al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah, hadisi mai lamba ta 2765, hadisin Sumra ta dan Jundub, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ra'aytul laylata rajulaini atiyani, ya ce a wannan daren, ya ce da dare na yi barci sai ne mafalki wasu mazaje, wasu mutum guda biyu da suka zo min, fa akhrajani, wa'annan mutum guda biyu sai suka fitar da ni daga cikin gidana, ila ardi muqaddisa, zuwa ƙasa mai tsarki. Wace ce? Palestine kenan ko? Fantalaqna, sai muka tafi, hatta ataina ala nahrin, muna tafiya saman hanya sai da muka je akan wani kogi, min damin, na jini, kogi na jini, flab na jini, fihi rajulun qa'im, a cikin wannan kogin akwai wani namiji tsaye na tsaye, wa ala wastin nahri rajulun bayna yadayhi hijara, a tsakiyar wannan kogin na jini akwai wani mutum yana riƙe da duwatsu, akwai wani mutum riƙe da mi da duwatsu, kuma ga wani can. Fa aqbala ar-rajul alladhi fi an-nahri, sai wancan dake cikin kogin sai ya fuskanci gonan wancan mai duwatsun. Fa idza arada An yakhruja rama ar-rajulu bi hajrin fihi. Idan wancan ya so ya fita, wancan da ke tsakiya sai ya jefe sa da dutse sai cikin bakin sa, sai ya kasa fita. Mun fahimta ko? Farudda haythu kana fihi, sai a ƙara mero sa inda yake. Fa kullama jaa li yukhrij, duk lokacin da yayin yunkurin ya fita daga wannan kogin na jinin, wancan mutumin sai ya jefe sa dutse sai ya komo. Haka ake tai. Sai annabin Allah ya tabbaya, ya ce wayancan suwaye kuma, me yake faruwa? Sai aka ce manzon Allah, ai wancan allazi ra'aytahu fi an-nahri akilu riba, wancan da kai cikin kogin jini, wancan mai cin dukiyar riba ce, Allah ya kare mu, yana cin dukiyar riba ne. Jama'a mun fahimta? To kaga mafalkin annabawa menene? Gaskiya ne. Hadisi na gaba 'yan uwa, hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi mai lamba 2765, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Abu Hurairah yake cewa annabin Allah yana cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abu guda bakwai masu halakarwa. Jama'a, akwai wasu abubuwa guda bakwai, duk wanda ya kama ɗaya daga cikin su ya halaka. Annabin Allah ce suna halakarwa, da ka mu nisance su. Da jin wannan sahabbai hankalin su ya tashi, suka ga akwai buƙatar su san abin da ke halakar da mutum. Sai annabin Allah ya ce na fara as-sihir, sihiri. Yin sihiri da ka zo aka yi wa mutum sihiri yana halakar da mutum. Balma as-sihru min nawaqidil islam, yin sihiri na daga cikin abin da ke fitar daga mutum daga cikin musulunci. Idan mutum yayi sihiri wa dan uwansa ko yake yin sihiri, to da mai yin sihirin da wanda yake zuwa ana masa sihirin gaba da dukkan su kafirai ne. Jama'a mun fahimta? Shi wanda ke yin sihirin kafiri ne, wanda ake wa sihirin shi ma menene? Kafiri ne. Yasa manzon Allah ke cewa man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan mutun ya zo wajen boka, dan sihiri, dan duba, sai ya nemi ya masa wani abu, sai kai sai ya faɗi wata magana akan ka, ai suwa suka sa maka hannu, ai wane maka kaza, sai kai yarda. To annabin Allah ya ce alqur'anin da Allah ya sauka wa manzon Allah ka kafirce masa, ba na ka fita daga cikin musulunci. To wanda kuma ya zo wajen boka ko dan sihiri ko dan duba, sai aka yi masa sihiri, sai ya ce bai yarda ba, sai ya ki yarda, to shi kuma sai yayi kwana ɗai bayan ɗai, kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa. Sai yayi kwana 40, inji annabin Allah, sallar kwana 40 Allah ba zai karɓa masa ba. Kaga ashe sihiri na mi na halakar da mutum. Abu nabi, sai manzon Allah yake cewa ashirku billah, hada Allah da wani, ma Allah kishiya, ka bauta wa Allah kana bauta wa wani, musiba ce. Na biyu sihiri. Na uku qatlun, ay qatlun nafs allati harama Allah illa bil haqq, shine zubda jinin musulmi wanda Allah ya haranta ka zubda jinin sai da gaskiya. A shari'a bai halitta a kashe mutum in ba abu guda biye ba. Duk abin da mutum zashi a duniya, to in dai ba ɗaya cikin biyu ba ne, bai halitta a kashe sa ba. Ko ɗaya cikin zuwa uku, na uku, afwan, uku ji hadisi, la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda thalathin, bai halitta a kashe mutum musulmi sai da abu guda uku, in yayi ɗaya cikin abu guda uku. Da farin, mutum ma'auraci yayi zina, mai aure mazinaci. Idan mutum yana da mata ko ya taɓa yin aure sai yayi zina, kuma ga shaidu guda huɗu, a shari'ar musulunci za a jehe sa ne, za a jehe sa har mutuwa, har lahira. Sannan kuma ya halitta dukkanin musulmi su halarta jana'iza su yi masa sallah. Wannan haddi ne da Allah ya wajabta. Abu na biyu, an-nafsu bin nafs, mutun ya kashe rai, mutun ya kashe rai. Idan mutun ya kashe rai da gangan, to hukuncinsa shine kisa. In ka kashe, a kashe ka. Annan nafsa bin nafs, haka Allah ya faɗa, kana kashewa za a kashe ka ne. Abu na uku, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, wanda ya yarda ya bar addini kuma ya rabu da al'umma. Mutun na musulunci ce kai ni sallama daga yau kowa ya shida na bari, ni na zan armi, na zan kirista. In aka nemi ya tuba yake komowa har so uku, inji malamai, wani ji tsoron Allah ya dawo, ya kiya, kawai sai a tada shi. Wannan su ne abu guda uku da in mutun ya aikata za a kashe sa. To duk wanda ka kashe kuma bai ɗaya daga cikin wannan guda uku ba, to idan aka je kiyama akwai shari'a tsakaninka da shi wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wanda ke kashewa ba kai ba ne fa awam gaba gari za su tasu ce ai wane yayi zina mu je hisa. A'a, la, gwamnati ay alƙali ke hukuntawa, ya ce ya ba da hukunci a kashe wani ko mun ba. Amma idan ka kashe mutum, alƙali bai ba da dama ba, to kai ma gaban Allah akwai abu sai ka san abu za ka faɗa ma Allah subhanahu wataala. Jama'a, bana huɗu, annabin Allah yake cewa wa aklur riba, da cin dukiyar riba, da cin dukiyar riba shi ma na halakar da mutum. Abu na biyar, wa aklu malal yatim, cin dukiyar marayi, cin dukiyar marayi wanda aka mutu aka bar masa dukiyarsa, aka mutu aka bar maka dukiyarsa, kana jere sai kai babakere, kai sama da faɗi da dukiyarsa, ka canye masa dukiya. Wallahi akwai mutanen da ana ba su dukiyar marayu amma ba sa kula, suna canyewa. Duk wanda ke cin dukiyar marayu, malam, wuta yake ci balbal. Wallahi cin dukiyar marayu musiba ce. In an ka baka, to kiyaye. Ba laifi kana juyawar da kasuwanci, wahalar zufarka, abin da kai na kasuwanci sai a dinga fiddawa, shi ma za a zauna ne a sa maka albashi. To wane ga wane dai, dan uwanka dai ya mutu ya bar yara kun ba su balaga ba sai kasuwanci ba. Idan aka bar dukiyar haka tana aita salwanta, a dinga juyawa, sai ka ce nawa za a dinga baka a wata? Ya halit idan aka fidda maka abin da aka baka da wata shine naka, wancan kuma dukiyar duk abin da aka samu nasu ne, baka da ce ta cewa ciki. Jama'a mun fahimta, cin dukiyar marayi musiba ne. Abu na gaba sai annabin Allah yake cewa wattawalli yawmaz zahaf, da kuma juyowa baya ranar karawa da abokan gaba. An fita wajen yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, kana cikin tawagar musulmi, a ganka kai dan ka gaza ka komo baya, to ka aikata babban laifi, ka aikata babban laifi a musulunci. In an tayi kawai, in man nasar wa in man shahada ne, ko ka mutu ko kuma kai ko ka rayu ko kuma kai shahada ne. Amma ka juyo ka tsorata ka dawo baya, to wannan babban laifi ne a musulunci. Na ƙarshe, na bakwai, nabi ke cewa wa qadhful muhsinatil ghafilatil mu'minat, da kuma kazafi wa mata katangagu, matan kirki masu kame kansu, sai yariya ta biyo kace ai wancan mazinaciya ce. Wannan abun musiba ce a wajen Allah subhanahu wataala. Wallahi koda tana yin zina, koda tana yin zinar, kaddara ma tana yi, to wannan fadar da kake yi yafi zinata muni a wajen Allah subhanahu wataala. Yasa kowa ya iya halshen sa. Allah ya datar da mu. Haka jama'a mun ji riba daga cikin abu guda bakwai da suke halakar da mutum. Haka annabin Allah a hadisi al-Imam al-Bukhari, hadisin Juhaifa daga baban sa ke cewa naha an thamani dam, manzon Allah sallallahu ya hana cin dukiyar jini. A sai da jini a musulunci haramun ne. Musan jini ko? A yanka dabba sai a tara kwano, wannan jinin a sayar da shi haramun ne, ba a sayar da jini. Wa samunul kalb, da kuma cin kuɗin kare, ka sai da ma dan nazuru kare, in ya baka wannan kuɗin haramun ne ka ci, ba a cin wannan dukiyar. Wa kasbul ama, da kuma kawalci. Musan kawalci ko? Musan kawalci? Na'am, kawalci mutun yayi ya shiga tsakanin karo da wanda zai karuwanci, sai a bata kuɗi, sai a bashi wani abu, sai ka karo dan ai ta, sai a bashi wani abu. Wannan karatun ya kamata malamai su falka akai. Yanzu garin nan akwai masu kuɗi da yawa sun mai da wasu HD wakil abin nan kawale. Aran baka wani akwai alhaji da zai kulla alaka da HD, wai ba don kuɗi ba, saboda a faka ya dinga samu masa lambar ƴan mata yana ka masa. Wallahi alazim, ni nan shaida ne, akwai wani HD da ya zo ke min bayani, yake ce min malam akwai matsala. Yace me ya faru? Yace min wane wane ya neme sa nan garin, ya ce wai so yake, ya ce zai samu sabon mashin da wace ce, har mashin da mota ake sai mutane fara ma, saboda in yaga wata zazzafa irin suke fada aka, Allah zai zazzafa su cikin jahannama, zai zazzafa su cikin jahannama wallahi. Allah ya kare mu. To wasu, to wallahi ka kiyaye, in ka kuskura ka ci dala a cikin wannan abun, to da kai da karuwan a wajen Allah duk uban ku ɗaya, uwar ku dai, uba kowa da nashi. Allah ya kare mu. Jama'a mun fahimta? Sai ce wala anal washimat wal mustawashima, manzon Allah ya tsine ma duk wanda take sanya mishirya, wanda ta bata da mishirya ta zo a yi mata mishirya, da wadda kuma ta yi mata. Sai ce wa akilu riba, da wanda ke cin dukiyar riba, da kuma wanda ke ba da dukiyar riba, da kuma sai ce wala anal musawwir, kuma manzon Allah ya tsine masu gumaka, masu yin fotuna su suranta gumki, haka annabi ya tsine musu albarka. Al-imamu Hakim a cikin Musnad nasa ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, daga annabi ke cewa ar-riba 73 baba, ita riba mataki mataki ne, kusan mataki guda 73 gare ta.
Ƙofa na riba ƙofofi ne guda 73. Aisaruha, ƙaramar ƙofa ta cikin ƙofofin riba, mithlu an yankiha ar-rajulu umma, kwatankwacin misalin mutun ya auri uwar da ta haihe sa. Kamar zinibin da Allah yake baiwa masu cin dukiyar riba, ƙaramin wanda yake ƙarami a mataki na ƙasa shi ne kamar zinibin wanda ya kwanta da mahaifiyarsa, wanda ya auri mahaifiyarsa. Ka san ai ko cikin ɗan iska wannan uba ne, ba haka ba ne? Ko cikin ɗan iska ne wannan uba ne wanda zai kwanta da mahaifiyarsa. To annabi ya ce ita kurba kofofinta 73 ne. Ƙaramar ƙofa ta riba, misalin zinubin da za a bai wanda ke cikin wannan ƙaramar ƙofa, kamar wanda ya auri mamarsa ne kwanta da ita. Sai ce wa inna arbar riba irdu rajulul muslim, na daga cikin mafi girman riba inji annabin Allah shine kutsawa a cikin mutuncin mutum musulmi. Kutsawa cikin mutuncin mutum musulmi, annabin Allah ya ce wannan babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Hanzala, wanda mala'iku suka yi wa wanka lokacin da ya mutu. Kusa akwai wanda mala'iku suka yi wa wanka da ya mutu, ana ce masa Hanzala. To shi yake cewa annabin Allah yake cewa dirhamu riba ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam ashaddu min 36 zaniya. Dala ta riba, dirhami na riba, cikin dukudin riba dirhami ɗaya, kamar ka ce dala guda ta sefa ta riba da mutum zai ci, annabin Allah ya ce yafi ashaddu min 36 zaniya, yafi zinibin mazinaciya guda 36. Wanda zai ci dala guda ta riba, laifinsa a wajen Allah yafi a ɗauko zunubin mazinaciya ɗai bayan ɗai, karuwa har karuwa 36, zunubinsu bai kai wanda yake ci dala guda ba ta riba a wajen Allah subhanahu wataala. Zunubin wanda zai ci dala guda ta riba, dala guda ta riba, annabin Allah ya ce wallahi gwara karuwa guda 36, sai an tara karuwai ɗan iska guda 30 har da shidda a doro zunubin su a ma'auni, lokacin mutum zai wanda ya ci dala guda zai tashi a matsayin su a wajen Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta wannan? Shi yasa mutane na wasa, suna ɗaukar riba wani abu ne mai sauƙi. Shi yasa kaga yanzu duke riba ta yi yawa cikin al'umma, ana ta kuma an canza mata suna, musamman ma a bankuna an canzawa riba suna, kuma ta'amuli ake ta yi da ita. Ba malamai, ba 'yan kasuwa, ba jahilai, ba 'yan siyasa, har ma ta kai ta kawo akwai wasu bankuna da suke zawwa, sai a zo a buɗe, sai a ce zo ka sa ka buɗe kwanta a banki, sai a baka bashi abin da kake da buƙata, ka je ka juya, amma kuma ga abin da ka zaka zo ba. Wannan duk wanda kuskure ya amsa, wallahi ya ci dukiya, ya ci haramun, ya ci riba, kuma zunubin sa daidai zunubin karuwa guda 36 a wajen Allah subhanahu wataala. Kaga in ka ci dala biyu kenan, zunubin mutun ya kai karuwa kusan 70 da, to in mutun ya ci jika 10 fa, miliyan guda. Allah ya kare mu. Ashe mutane akwai wanda ma karuwai sun yi su, akwai al'umma da karuwai sun yi su wallahi, ba haka ba ne? Allah ya kare mu. Al-Imam at-Tabari a cikin littafin sa ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yashtari thamarata hatta tut'am. Manzon Allah ya hana a sayar da, an yashtari thamra, a sayar da ayan itace sai in abin ya nina. Annabi ya hana a zo irin da ake ana yaudarar mutane. Wa qala sai idza zahara zina war riba fi qaryatin, idan kaga gari, al'ummar gari suna cin dukiyar riba da kuma suna yin zina, to faqad ahallu bi anfusihim azab Allah, su haƙiƙan sun wajabta ma kansu azabar Allah. Idan kaga gari ana cin dukiyar riba kuma ana zina, to kamar sun tabo Allah da ya musu azaba. Ma'ana idan al'umma tana son Allah shi mata azaba, Allah ya darkake ta, ya azabtar da ita, to babban abu guda biyu za su yi, shine a samu ana yin zina a cikin su kuma ana cin dukiyar riba. Allah ya kare mu. Ku jama'a, riba ta kashi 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 inji malamai. Riban nan kashi kashi ce, akwai buƙatar mu san su saboda mu kiyaye. Kashin fari suka ce riban nasi'a, shine ay wahiyar ziyaratul mashruta muqabil al-ajr, shine mutun yayi ƙari, yayi mutun ƙari a cikin bashin da zaka bashi ko sayar da zaka yi masa.
Sai zamanto inda a karɓa za a ƙara masa, za shi ƙaro wani abu. Misali irin yadda ake yi a banki, sai ka zo amsar miliyan guda a rama. To in aka baka miliyan guda a banki, in ka tashi mai duwa miliyan guda da jika 200 zaka maida. Da in aka baka miliyan 5, zaka maido miliyan 5 da jika 100, a miliyan 6 kenan ko miliyan 6 zaka maido. To kaga wannan riba ce. Ko mutane fa na ta amsawa, mutane na ta amsawa. Akwai 'yan kasuwa, an wuce shekara 2 zuwa 3, akwai wani banki da aka buɗe nan garin, an tawo wasa da shiga aka tai kasuwa, zo ka buɗe kwata mu baka bashi. Haka aka tai. Yanzu dole akwai kuɗin da sai ka zuba, mutum zai zo wasu kuɗi, in kai verse ki wannan kuɗin sai a baka bashi. Yanzu wannan kuɗin nasu ne, ko ku baita wannan abin riba ne, Allah ya kare mu. Da aka riba ta fari shine riba da ake yi ta hanyar abada abin nan, abada aba mutum bashi, in ya tashi mayarwa sai ya mayar da kunci, sai mai domin abin mai yawa. Wannan haramun ne, musulunci ya haranta wannan. Wannan ya sanya Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa na sai yake cewa kana aslur riba fil jahiliyya anna ar-rajula yakun lahu 'ala ar-rajuli malun mu'ajjal, fa idha halla al-ajal qala lahu ataqdi am turbi. Yace a jahiliya kafin zawar musulunci, su Laraba da suke yi, idan na baka bashi, bari in na baka bashi, na baka miliyan guda misali, sai muka yi yarjejeniya zaka maido shi nan da wata 2, sai wata biyun ya cika baka maido ba, to sai na zo da ce maka ko ka maido kuɗin ko kuma in zaka tashi maido ka karo wani abu sama. To na ai ka riƙe min kuɗi na, ko kuma da ba fahimta ba. Mutum ne ya amshi kuɗi zuwa wani lokaci da ya sa ma kansa, aka ɗauki bashi ne, to lokacin biya yayi sai bai samu wannan kuɗin ba. To shi mai kuɗin sai ya ce masa zaka biya ne a yanzu ko kuma a'a in ƙara maka wani lamuni, amma in ka tashi mai domin kuma zaka ƙaro kaza sama. To haka suke yi, haka suke yi. In ya ce a'a ba zai ƙara ba, sai ya ce to ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na, kuma dole ka maido. In kuma kai yarda a ƙara maka lokaci, to kai ma in ya ƙara wata za a ƙara. Kuma in aka zo wani wata biyu baka biya ba, sai a ce to da miliyan guda ce kuma sun kowa da jika 200, yanzu za a ƙara maka wata biyu, duk wata jika 100, ka yarda? Sai ya ce ya yarda. Wannan haka Laraba suke yi. Shi ma wannan riba ce, haramun ne, saboda an yi ƙari akai. Dan annabi masu ke cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa haramun. Duk bashin da zai jayo amfani to ya haranta. Duk bashin da zai jayo amfani haramun ne. Kai ba cewa ka ƙara min kuɗi ba, hatta mutun ya zo rancen kuɗi wajenka ko rance a wajenka na wani abu, sai ka ce masa eh zan baka rance amma da sharadi sai ka sila yin motarka, ko sai ka sila bin gidanka, ko sai ka aure diyata. A so ce wannan abin ya haranta, saboda sharadin da ka sanya baya ga cikin sharadin da ya kamata a duba wajen bayar da bashi, bai da ciki. Sai mutun ya ce alhaji, mutun ya zo ramce, to wani zan baka rance amma da sharadi gidanku sai ka sai da shi. Wannan bashin ya haranta. Kun baita? To ɓangare na biyu na riba shine ribal fadl. Shi kuma shine ka sai da wani abu jinsin abun da yake shiga riba take shiga ciki, amma kuma a fifita. Misali, idan mu ɗauki kuɗi sefa da naira, duk wanda ke tafiya kasuwanci a Najeriya ya san lokacin sefa ta hau, naira ta hau ko ta sauka. Zaka zo ne wajen ɗan canji kai canji, ka ba da sefa a baka mi, a baka naira. Wannan ya halitta. Kuma wanda ke da ita nerar yana da damar ya sida maka ko nawa yake ya ga dama, nan ba shamaki saboda kuɗin sun bambanta. Amma sai in zo wajenka, kana da sabin kuɗi ɗan jika-jika sabbi ko jika goma goma sabbi, ni kuma zan je tambayar aure. Misali min babil misali, sai ce ina buƙatar sabbin kuɗi na jika 100. Sai ka ce eh to zan baka jika 100 sefa sabbi, amma zaka ban jika 110. Wannan haramun ce, riba ce.
Mun bayyana?
Na'am.
Wannan abin riba ne, saboda ai duka sefa ce. Sefa da in aka zo canji, ina baka jika 10 zaka canza min, zaka bani jika 10 ce. Idan ka fi da jika 10 ba dala 20, wallahi ka ci riba. Ka ci riba. Ka sa akwai wanda canji ma ba sa bayarwa, ba su da wani entere a ciki. Wannan haramun ne. Ba a cire kuɗi a cikin kalar kuɗi, amma idan kuɗi suka sha bamban to zaka iya canza. Yanzu kamar jiya ne ko shirin ina ji an ce naira ta kai 2000. Aka ne malam nan aka ce ta kai 2000. To kaga jika guda ce amma kuma 2000 a can ya halitta, saboda kuɗin sun bambanta. Amma idan ka zo a baka sabbin kuɗi ko kuma dan kana tsohin kuɗi sun dan tsuwa, sai ka zo a ce ka to kuɗin ka ba za mu karɓa ba, a in za ka saida tuna jika 100 ne za mu baka jika 80 da 10, in ta maka to mata maka tashi ta heka. Wannan abu duk mai wannan riba yake ci, haramun ne. Shi ne ribal fadl. Jama'a mun fahimta? Aba Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yarda, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa az-zahabu biz-zahab, zinariya da zinariya, idan za a sai da zinariya to kwatankwacin abin da aka bayar shi za a karɓa. Kamar da kasan wajen yake cewa wal fiddatu bil fidda, azurfa da azurfa, kilo gram 10 na azurfa in za a sayar gram 10 na kaza, babu fifiko. Idan ka ba da gram 10 na azurfa aka baka gram 8 ko 11, wannan ƙarin riba ce, haramun ne. Haramun ne saboda jinsin abu guda ne. Amma kana da damar ka ba da zinariya a baka azurha, sai to kuma ka ai daraja ba ɗaya ba ko? Zinariya ta fi mi? Ta fi azurfa. To dan kuma yana da ba laifi a samu bambanci, sai ka ba da kilogram, misali kilogram 5 na zinariya, sai a baka kilogram, gram, ka ba da gram 5 na zinariya a baka gram 10 na azurfa. Wannan babu laifi saboda sun sha bamban da juna. Sai ke cewa wal birru bil burr, mun fassara da irin kace hatsi da hatsi ko shinkafa da shinkafa. Idan kana da shinkafa, sai dai shinkafa ka sabuwa ce, ni kuma tawo tsohon shinkafa ce, in za mu yi musanya ba za a rage ba. Ina baka buhu buhu zaka bani, amma ba dan tana sabuwar shinkafa ba sai in baka buhu 25 kilo, sai ka bani kuma sai ka bani 20 kilo, kaga an rage kilo 5 a ciki. To wannan abin riba ne. Amma ba laifi ka zo ka canza ku yi exchange da mai hatsi ya baka, ka bashi hatsi ya baka shinkafa, sai to hatsi nawa nawa amar haji take an dubba mashayin hora ina ce nawa hatsi yake mu doka mana nawa nawa mana buhun mana hatsi 14, 14, 15. To shinkafa wa?
16 da wani abu.
Eh, nawa kuɗin sun zo su zama ɗaya. To kaga misali idan aka zo, to wacce aka fi amfani, wacce tafi, wanne yafi tsada a kasuwa? Da shinkafa wanne yafi tsada? Eh.
Shinkafa.
Shinkafa. To kaga misalin ba laifi mutun ya sai da kwanan shinkafa ko kilon, in baka kilo ka kamin hatsi, ka kamin hatsi kilo 2, in baka shinkafa kilo 1. Saboda sun bambanta, saboda sun bambanta. Amma in na baka hatsi saboda sabin hatsi gare ka, ka bani, in baka tsohin hatsi ka bani sabbin hatsi, sai in baka tiya kwano 20, sai ka ce to tunda naka tsohi ne, to ni kuma zan baka kwano 10 saboda duk sabbin hatsi garan. An ci riba a nan, haramun ne. Ko mun fahimta? Allah ya kare mu. Jama'a, daga cikin suwar kalolin riba, daga cikin kaloli na riba, akwai wani kasuwanci da ake cewa bai'ul aina. Wanda shi wannan bai'ul ina shi da ka saida wa mutum abu, ka saida mutum abu a bashi zuwa wani lokaci, ka sayar da abu ga mutum da wani farashi zuwa wani lokaci, sai kuma ka dawo ka saye wannan abun gun wanda ka saida ma da kuɗi a hannu ƙasa da kuɗin da ka saida mai shi. Kun gane? Misali, sai mutum ya zo sayan shinkafa a wajenka, a matsa zaka bashi, zaka sai mishi a bashi, ba kuɗi ba hannu, ba kuɗi hannu ba. Kuma doka salula, mutum ya zo salula sai salula wajenka, Sai ka saya mata salula jika 100 bashi, jika 100 bashi. Bayan ka sayar masa da ita a matsayin bashi bai biya ka ba, sai kuma ka dawo ka saye wannan salular a jika 70 ko jika 80 ko da 10, wannan abun haramun ne, haramun ne. Daga cikin irin abin da mutane suke na haramci wanda ake samun riba akai, wanda za mu zo mu bayani akan cikin ayar kasuwanci, shine irin abin da ƴan kasuwan wanda suke yi a yanzu. Sai ka ji ana cewa akwai wasu suke kira wani term taga taga. Mun san taga? Taga shine ka zo wajen arama da tufafi, sai arama da tufafi yana sayar da tufafi, riga, tufafin yaro komple misali jika 7, sai in zo wajen arama na amso rigar jika 7, sai na laka gun kiliyan kila yana zaune, sai in saida masa jika 9, sai in je in kaiwa arama jika 7. Sanaranci da Allah haramun ce, riba ce, wallahi alazim haramun ne. Dole sai ka ba arama kuɗi ka saya, ka saye. In ka cire kuɗin ka ka saya, yanzu ya zama mulkiyar ka, saboda baka sai da abin da ba naka ba. Daga cikin sharadin kasuwanci, dole abin da zaka sayar sai ya zama to mallakin ka. Duk abin da ba naka ba zaka sayar da shi ba. Naka ƴan caga, ku ji tsoron Allah. Ya muna muku wa'azi dan girman Allah, a ji da caga abin hanyar da ta kamata a yi kasuwanci. Ba lahi ka zo wajen aran maka sai ka tsoki kaya, ya baka shi bashi, ya baka kaya bashi, an san bashi ne, ka je ka sayar, ka biro, ka je ka sayar da kayan, wanda in ba a sayar ba yana nan a matsayin naka, naka ne, amma ka amsa, in ba a sayar ba ka maido masa wannan abun haramun ne. Saboda in taga in bai saida ba zai maido masa da kayansa ne, ko ba ka ke ba? To wannan kasuwancin haramun ne. Allah ya kare mana mutuncin mu. Haka ƴan kasuwa mu ji tsoron Allah. To jama'a, ita riba, ta'ammuli da riba akwai matsaloli gare sa, wanda cutarwar tun daga nan duniya har kiyama. Daga cikin musibar riba, in mutum na cin dukiyar riba, to duk mai cin dukiyar riba sabon Allah yake, ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce kad ayi, kuma shi yayi, kun mun ji annabi ya faɗa, ya ce wanda zai ci dukiyar riba dala guda ɗaya, zinubin sa sai an tara karuwa 36 sannan su ya kai da zinubin su. Dala guda ta zina, ai ta riba. Haka mun karanto hadisin yanzu. Dala guda ta riba in mutun ya ci, to sai an tara zunubin karuwa guda 36 sannan zai zamanto daidai da wanda ya ci dala guda ta riba. Kaga shi sabon Allah ne da girma ko? Kuma Allah ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun am yusibahum azabun alim. Haka mu ji tsoron Allah mu bari. Abu na biyu, duk mai cin dukiyar riba Allah bai karɓa addu'a shi, ko yayi ba ta zuwa. Duk mai cin dukiyar riba, ko da dala guda ce ta riba, addu'ar da zashi ta roƙon Allah kariya da mice ce Allah baya so, Allah bai karɓa. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya ce wa manzon Allah, ya annabin Allah, ka ga ya min abin da zani in na yi addu'a Allah ya karɓa. Sai manzon Allah yake ce masa, at'im mat'amaka takun mustajabad du'a. Idan kana son Allah ya karɓi addu'arka, ka zamanto ka tsaftace abincinka. Kaga wanda ke cin dukiyar riba haramun yake ci, abincin yana tsarki, haka Allah baya karɓa, in ji malamai. Abu na uku da mai cin dukiyar riba, shi da duk mai cin dukiyar riba Allah yana cire albarka a rayuwarsa da kuma neman sa. Duk mai cin dukiyar riba, ko da kana ganin kamar ana ƙari, wallahi babu albarka a tare shi, babu wadata ta zuci. Kuma Allah na cire albarka a rayuwar baki ɗaya gaba ɗaya. Allah na cire albarka a ciki. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Allah na cire albarka cikin dukiyar riba. Daga duk in kaga mutun ya tara biliyar, miliyar, so miliyar, to babu albarka a ciki. Abu na huɗu, cin dukiyar riba na daga cikin abin da ke sa zuciyar mutum ta kekashi. Yana sa kekashewar zuciyar mutum har ma ya ji baya jin wa'azi, har wa'azi baya tasiri a kansa. Sannan kuma zai ta kauda kai game da aikin alkhairi. Ku tsaya ku aje da hankalinku da kyawu, ka binciki duk mai cin dukiyar riba, wallahi aikin alkhairi bai iya shi ba. Duk mai cin dukiyar riba, aikin alkhairi ba zai yi ba gare sa, bai iya yin sa. Saboda Allah baya buƙatar wannan dukiyar, daka Allah ba zai bashi damar ya sanya dukiyarsa a cikin aikin Allah ba. Koda yana son yayi, Allah ba zai bashi dama ba, saboda dukiyar babu alkhairi a cikin ta. Abu na biyar, Cin dukiyar riba zalunci ne, dan duk wanda ka dora ma kuɗi dan ka bashi bashi, ka zalunce shi. Duk wanda ka dora ma kuɗi dan ka bashi bashi, ka zalunce sa, ka kuntata masa. Shi kuma annabin Allah ke cewa yayi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda ke ƙasa, sai wanda ke sama ya tausaya muku. Kuma manzo Allah ke cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ku kiyaye addu'ar wanda ka zalunta. Ka zalunci mutun ya ce Allah ya isa, to manzo ka kiyaye irin wannan addu'ar. Cikin riba akwai zalunci kware da gaske. Ta ya za a ba mutum miliyan guda bashi, a amshi miliyan 2? Ai an cutar da kai, an kuntata maka. Wannan yasa da yara cikin ma'aikatan gwamnati suna dai guga, suna satawahi, ana hitowa, amma wasu daga cikin su galiba suna sai ga mutum gaba ɗaya rayuwar babu albarka. Salarkin da an ɗauko ya kamar an kunna mai ashana, sai ta mamaki ya haɗa kai da banki an bashi bashi, ya sai moto ko ya sai mota ko ya yi aure, sai a ce za a dinga cewa cikin salar kesa. Kusan banki na yin wannan abun, ana tallata ma functionnaire, ma'aikatan gwamnati, titulaire masu matricule, sai a ce zuwa baka bashi, sai a ba mutum bashi, sai a ce za a dinga fiddawa ci sannu su cikin albashi shi har ya biya. Shigun bai san cikin abin da ake hiddawa akwai kaso na riba da ake bayarwa, suke cirewa. Kaga ya taimaka wajen ba da riba. Shi yasa sai ga ba ta albarka, sai a sai motan ma sai a zo a saci, sai auren amarya ma kuma a kasa zaman lafiya, da makamantan wa'annan ababe. Allah ya kare mu. Abu na shidda, duk mai cin dukiyar riba Allah na katange shi da yin ayyukan alkhairi, kuma Allah yana hana shi damar yin aikin alkhairi. Aikin alkhairi ba zai samu damar yi ba. Abu na bakwai, riba na daga cikin ababen da ke halakar da mutane. Abu na takwas, duk wanda ke cin dukiyar riba ya darma damara ne da Allah subhanahu wataala, ya damara yaki da Allah. Ya mata mata cikin athar cewa mai cin dukiyar riba aka je kiyama, to za a bashi kwari da baka da in ka ce bindiga, sai a ce to ga Allah ce ya je ya yaƙe sa. Zai kai labari saboda cin dukiyar da yake na riba. Abu na tara, ƴan uwa, duk wanda ke cin dukiyar riba yana fuskantar la'anar Allah subhanahu wataala. Abu na goma, idan mutum yana cin dukiyar riba sai aka yi masa wa'azi, sai ce ai na san riba haramun ce kuma sai na ci, to ya halitta aka shi a musulunci. Duk wanda ke cin dukiyar riba sai aka yi masa wa'azi ya ji tsoron Allah ya bari, sai ce eh na sani amma kuma ba zan bari ba, to wannan inji wasu suka ce ana iya kashe sa a cikin shari'a, ba ai laifi ba. Abu na 11, cin dukiyar riba na daga cikin abun da ke sa mutum ya kyakkyawan ƙarshe, baya mutuwa da imani. Duk mai cin dukiyar riba Allah ba zai bashi damar mutuwa da imani ba. Abu na 12, cin dukiyar riba na daga cikin abun da ke sa mutum ya samu kyakkyawan mummunan makoma gaban Allah subhanahu wataala. Mummunan makoma, saboda zai tashi ran tashi kiyama ayi wuta da shi. Da duk mai cin dukiyar riba, Allah ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Kuma in ya shiga babu wanda zai iya bele su gaban Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe cikin sharrin riba shine zai tashi ranar tashi kiyama shina da cuta ta hauka a ina alkiyama. Sai kadiya guda da za mu rihe akai ƴan uwa game da ita wannan ribar. So da yawa yanzu mutane wani zai ce yana ajiya kuɗi a banki. Kasan daga cikin ƙa'ida ta banki, in kana ajiya akwai adadin kuɗin da in suka kai kuma da lokaci suka kai, ana ƙara mutum wani wasu kuɗi, saboda kuɗin ai banki ba ajewa yake ba, ana juyawa ne da su. To wannan kuɗin da ake karɓa daga wanda suka yi kasuwancin, tuna ai riba ce aka karɓo ko, to kuma kai kayi ajiya, to in aka ɗauki kuɗin, in ka zo ana ƙara maka kuɗi akan kuɗinka. Ya kuce wannan kuɗi suke a shari'a? A suka ce cin wannan kuɗin haramun ne, kuma ka baro ma banki su ma ka aikata haramun. Kuma wani ba zai iya, wani zuciya ba ta iya sifarce wani ba. Misali, sai ka aje miliyan 100, sai a baka miliyan, misali nake ba, sai a baka miliyan 10, riba da aka samu cikin kuɗinka, sai a baka miliyan 10. Kaga in ba mutum da dogon imani ba, ayo malam, ba za a abun nan ba. Baroma banki kuɗin, inji Uthaymin, Muhammad bin Usaymin, Salih bin Usaymin alaihi take cewa Laifi ne, saboda kamar ka ƙara tallata taimaka musu ne akan sabon Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To kai kuma idan ka bari za a ci gaba da wannan abun ne. Kuma ajewa kuɗi a gida akwai wahala. Musamman ma da irin yanzu yara suka zamanto sai a hankali, ba boko ba muhammadiyya, galiban kashi 70 cikin 100 na matasan mu ƴan ƙwaya ne. Ba haka ba ne? Sai ka ga mutum wai kana gare shi mutunan kirki, kana ga ya ce ai bai shan komai sai argila, shi kuma cikin argila na Allah dan dorawa. Karshe za ka ga su duk ɗan na daga cikin abin saka gana taiwata accident wallahi. Yara an doki yaro yayo ya kwarike ya ɗauko a daidaita shi gane ke kawai titin ba kowa kawai. Kawai gane ke ba kowa haka take gare sa, kawai sai ya shiga da ƙarfin kawai tana mai ba kowa, ashe kuma akwai kowan. Allah ya sauke. Da haka mizashi suka ce zai karbo dukiyar ce, ba zai ce ba. To mizashi dukiyar suka ce zai yi aikin alkhairi ne, amma bai da lada cikin aikin da zashi. Eh, babu lada a ciki. Kuma ya kamata a ce tunanin mu musulmi ya tsawara, ya an samu ci gaba yadda za a yi masu kuɗin mu ba za su yi ta'amali da dukiyar da riba ba. Tunda mun ji sharri da hadarin riba, Allah ya kare mu. Haka Allah ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Kaga wannan sai mu bar shi kuma sai wani sati mu dora kai ko illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Wani sati da iko Allah sai mu zo mu ga to shi masu shaytan ya yake, me yake sa shi ya shafi aljani ya shafi mutum, sannan kuma wace irin sinadarai aljannu suke sakan ma mutum a jiki idan suka shafe sa, sannan kuma wani hanyoyi ya kamata mutum ya bi ya magance kansa da wa'annan, ya kare kansa in ba su shafe sa ba. To kuma in sun shafe sa yayi kamata ya kare kansa ko ya maganin wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu da dukiyar riba. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Allah ka sa mu ci abin da yake halali, ka kare mu duk abin da yake haramun. Allah ka sa mu wannan ƙasar tamu ta zamna lafiya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali, zaman lafiya. Ya Allah, duk mai nihin mu da shari Allah ka mira masa kayansa, duk mai nihin mu da alkhairi kuma Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, ka taimaki masu taimakon addinin ka, din mai taimakon addinin musulunci da kuɗin sa da ilimin sa da shawararsa da tunaninsa, Allah ka taimake sa. Wannan karatun da muke Allah ka sa a bizani, Allah ka azta mu da ikhlasi a ciki, Allah ka kare mu da yin riya, Allah ka samu wani lafiya, Allah ka hada mu da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.